ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin GRA da ke nan garin Katsina, a wannan yammaci na Talata, daren Laraba, yau 13 ga watan Jumadal Akhira, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan uku shekarar miladiya ta 2016. A wannan majalisi na karatun littafin nan mai suna Adda'u wad-Dawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, wallafar babban malamin nan Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 80 a jerin kuma gwanan darussanmu, wannan shine na 256. A gabanin mu fara karanta abinda Ibn al-Qayyim yake ambata mana a wannan littafi, akwai 'yar faɗakarwa gajeriya. Wato na kula ba da jimawa da daɗewa cewa masallatai a nan, ko in ce wasu daga cikin masallatanmu nan, ba wai ina magana a game da masallatai na bida'a ba, masallatai na sunna, wajen abin nan sallar magrib, za ka ga da zarar an gama kiran sallar magrib sai a yi iƙama. Ana gama kiran sallar magriba, ko minti ɗaya ba za a bayar ba, sai ka ji ladan ya kama iƙama, kamar maliman tsaye ke yana jiransa. To gaskiya wannan ya saba wa sunna. Ni sani na wannan yana faruwa ne a masallacin 'yan bida'a waɗanda ba su san sunnar ba kuma ba su damu su santa ba, ba inda sunna take ba. Dan ni lokacin da na fara ji a wasu masallatai, na fara tambaya cewa nan masallacin 'yan bida'a ne kusa da mu, aka ce ai na 'yan sunna ne. Na ce sunna? Aka ce ai 'yan sunna ne. Na ce to amma ni yadda na sani wannan ɗabi'ar masallatai da ba su damu da su karanta sunna ba, ana ba da tazara tsakanin kiran sallah da iƙama. Domin ka dubi menene hikimar kiran sallah, hikimar kiran sallah a sanar da wanda ya gafala ya sha'afa cewa lokacin sallah yayi, maza maza ya shiryo ya taho. Shi yasa ladan yake cewa hayya ala salah, hayya ala. Saboda haka a lokacin da ka kira sallah, alal akalla ba shi minti 3, 4, 5 yayi alwala ya taho masallaci. To ka kira sallah kawai ka shiga sallah. Kiran sallah ya zama ba shi da bambanci da iqama. Yadda ake iqama a fara sallah, haka shi ba kiran sallah ya zama. To ku daina yi mana kawai ayi iqama kawai ayi sallar mana. Hikimar kiran sallah shine a kirawo mutumin da ya sha'afa, ya shagala, yake cikin wani aiki, ya bar abin da yake shirya to masallaci. Wannan shine hikimar kiran sallah. To ka kira sallah baka ba da ko minti 1, 2, 3, 4, aƙalla magariba ka bata 5. Ka ce lokacin ta baya da faɗi, ka bata minti 5. Sauran salloli minti 10 zuwa 15. Da abin da mutum yake ya bari ya kintsa ya taho masallaci, sai kai iqama sai a fara sallah. Wannan shine hikimar yin kiran sallah. Shi yasa zamu ga hatta ita magaribar kanta ai akwai nafila gabanin sallar. Idan ba a barin lokaci a sunna, ta ina za a samu lokacin yin nafilar? Duk da cewa ba ta cikin rawatib, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da ita, yace sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, wa qala fi thalithati liman sha. Kaga umarnin da yayi na cewa ai sallah kafin Sallar magriba ya nuna akwai ‘yar tazara da har za a samu a yi bayan faɗuwar rana an kira sallah har kai nafila raka'a biyu. Annabi ya yi, sahabbansa sun yi, kuma ya yi umarni. Sunna ce da ta tabbata da fuskokin tabbatar sunna guda uku ɗin duka. Sunna ce ƙauliya, fi'iliya, taqririya. To amma wannan ladanin mai kiran sallah ya tada sallah nan take ya kashe ta, domin ya hana ana kiran sallah ya tada sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa addu'a la yuraddu baina al-adhanain. Ana karɓar addu'a tsakanin kiran sallah da iqama. Ma'ana akwai tazara kenan da zan yi addu'a tsakanin kiran sallah da iqama, ba tsakanin iqama da takabbara harama ba kamar yadda wasu ke fahimta. Wasu sai an yi iqamar yake tsayawa addu'a. A'a, da zarar aka gama iqama kuma an gama shiryawa, sallah za a tayar. Shi yasa ake cewa qad qamatis salah, sallah ta riga ta tsaya. Sabanin a kiran sallah babu qad qamatis salah. So ina ga wannan malhaz ne, abu ne da ya kamata a lura da shi, musamman masallatanmu na sunna. Ya kamata a alal akalla in kiran sallah ne ake jinkiri ba a yin shi a kan kari, shi yasa da zarar an gama sai a ga cewa duhu, gari yayi duhu, ya kamata a fara sallah. To a dawo a yi kiran sallar a daidai lokacin sa ba, sannan a bawa mutane dama, mai nafila yayi nafila, mai addu'a yayi addu'a, wanda yake nesa ya shirya ya taho. Saboda haka kaga a nan an cimma hikimomin da suke ƙarƙashin kiran sallar. So wannan abu ne mai mahimmanci, ya kamata da malamai da ɗaliban ilimi su yi faɗakarwa a guraren da ake saba ma wannan, musamman ina magana ne akan masallatanmu na sunna, tunda a nan aka ce ana so a aiwatar da sunna a aikace. Waɗanda ba su amsa kiran sunnar ba, wannan ba za ka damu ba, duk abin da suka yi daman can suna ma jiran su ga kai mai kai su saba maka, so suke su su yi saɓanin naka. To kaga wannan sai dai kai ta addu'a Allah ya ganar da su. Amma kai da ka gane, musamman ɗalibin ilimi, liman, ya kamata in har ba a fahimci wannan ba shi ya fahimtar da mutane. Shi yasa na ga ya kamata in yi wannan tambihin. Dan da farko na zata wallahi masallacin da yake kusa da inda nake sauka, na zata na yan bid'a ne, saboda da ya gama kiran sallar wani ko numfashinsa bai gama dawo da shi ba an yi iqama. Ce to shi wannan ba a nafila kwata-kwata a masallacinsa, ko sai ya bari an gama cika masallacin, abin nan, mamu sun yi tsaye-tsaye curko-curko ake fara kiran sallar. To in dai har kirawo su yake, to ai bai bari sun zo ba, ya kaba sallarsa. So ya kamata a gyara wannan. Sannan akwai wani malhas shi ma na biyu da shi ma ya kamata a kula da shi, sha'anin sallah. A da can izala sun yi ta ƙoƙarin nuna wa mutane cewa ita su sallolin nan biyar suna da lokuta ne da suke tafiya tare da tafiyar rana. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Tafiyar rana ba agogo ba. Saboda haka akwai lokacin da za lokacin suke caccanzawa, ba tsaye lokacin yake cak guri guda ba. Shi yasa da izala ta zo ta yi fada da tsayar da sallar menene, sallar azhar ƙarfe 2. Shi yana iya kasancewa kafin 2, dan bana jin ma akwai gaba ɗaya duk tafiyar rana babu inda sallar azhar abin nan muktarinta yake fara da ƙarfe 2, babu shi. Ba wani lokaci da ake zuwa wani yanayi a ce an zo wani lailanci da sallah ba ta shiga sai biyu ta yi, babu shi. Saboda haka sallah tana iya, ana samun zawali a lokuta daban-daban. Wani lokaci 12 da 'yan mintuna, 12 da minti 20, 25 sai ka ga zawali yayi. Wani lokaci akai da rabi, kuma wani lokaci ta karuwa har akai ɗaya, wani lokaci a wuce ɗaya. Ita ma la'asar wani lokaci sai ka ga cewa 3:30 ba ta yi ba an sa shigowar la'asar. Wani lokaci sai ka ga 3:30 da minti 5, 3:40. Wani lokaci kuma sai ka ga sai 4 da minti 1, 2 sannan la'asar ta shigo. To da aka yi ƙoƙarin a gyara wa mutane waccan fahimtar, sai kuma wasu daga cikin mu da muke gyara wa mutane ɗin, mu sunna ɗin, sai muka dawo da sallar sai muka kafe ta a wani lokaci shi ba guda ɗaya.
Saboda haka wani gurin in ba ɗaya ta yi ba, to babu yadda za a yi sallah, sai ɗayan nan ta yi, ko kuma a'a sai 1:30 ta yi. Akwai masallatan da in 1:30 nan ba ta yi ba, duk ƙwaƙwarka ba za su yi sallah ba. To babu bambanci tsakaninsa shi wannan da na biyu ƙarfe 2, ban ga bambancinsu ba. Yadda wancan ya kafe ta ya yi mata turke a ƙarfe 2, kai ma haka ka kafe ta a ƙarfe 1:30. Wanda kuma ba haka ba ne, a wasu lokuta ƙarfe 1:30 an yi wajen awa 1 da gama sallah ma da shigar sallar abin nan. To wasu kuma sai kaga cewa 4 saura kwata an kira sallah, 4 an tada sallah, tare da cewa akwai wasu lokutan da 4 saura kwatan lokacin bai shiga ba. Ba mu daɗe da wuce lokacin da sallah sai ta kai 4 da wasu 'yan mintuna ba, shigowa sallar la'asar. Amma akwai wasu masallatan da wai su sun ajiye abin 4 suke sallar la'asar da'ima. To 4 saura kwata za su kira sallah 4. Akwai sanda na je wani masallaci lokacin bai shiga ba sai na ji ladan yana kiran sallah. Na ce to ai lokaci bai ba da akwai saura wajen minti 15 nan gaba. Sai wani daga cikin masu tsayawa su faɗakar a masallacin, mai faɗakarwa ba wai wanda yake a'a, mai faɗakarwa sai ce ai ba za mu tayar ba sai hudun tayi, sai hudun tayi. Shi bai san cewa shi kiran sallah ba a yin shi ba sai lokacin yayi. Sallar asuba ce take da kiran sallah guda biyu, ɗaya kafin lokaci da 'yan mintuna, ɗaya kuma lokaci ya shiga. Amma duk sauran salloli kiran sallar su ana yin su ne yayin da sallar ta so, domin al'ilam ne bi dukhulil waqti, shine kiran sallah. Al'ilam bi dukhulil waqti, sanar da mutane cewa lokaci yayi. Nace da shi inda matsalar take, dara kai masallacinka sai 4 zaka tayar da sallah, sai ka tabbata lokacin yayi, amma ka kira sallah kafin lokacin. Kakka manta akwai mata a gida wanda wannan za su saurara kiran sallah su tashi su yi sallah. Akwai mace mai himma da zarar ta ji kiran sallah shikenan za ta bar duk abin da take ta tsaya ta yi sallah. Kaga ka sa ta yi sallah kafin lokaci, ita ba kai take jira ta biyu sallah ba, bare ka ce ai sai hudun za ku yi. Akwai marasa lafiya, watakila akwai tsofaffi, akwai waɗanda suna da uzurin da ba za su zo masallaci ba, suna amfani da kiran sallah ne su gane cewa lokacin sallah yi. Ita kuma sallah ko da kabbara harama kaɗai ka aukar ba a cikin lokacinta ba, sauran raka'o'in gaba ɗaya ko sauran rukunan duk ka aukar da su a cikin lokaci to ba ta yi ba. Yayin da mutum ya tsaya lokaci bai shiga ba da 'yan sakanni sai ya yi kabbara harama, yana yin kabbara harama kuma lokacin sai ya shigo, ya yi karatun fatiha da waye da waye, sallarsa ba ta yi ba, saboda wannan rukunin bai auka a cikin lokaci ba. To bare duka sallar ta auku a cikin lokacin da ba nata ba, ba ta karɓo ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, farali ne mai lokaci. To duk wannan abu ne da ya kamata malamai su faɗakar kuma a riƙa ɗabbaka a masallatanmu, a masallatanmu na sunna a riƙa ɗabbaka wannan. Saboda haka a riƙa ganin cewa lokutan sallah suna ɗan canzawa, yau a ƙasa gobe a yi sama. To sai a fahimci cewa to ana tafiya ne da lissafin kiran sallah, ba wai kawai da agogon bature ake aiki a kafe kiran sallah a wani lokaci guda ɗaya. To wannan shi ma tambihi ne ya kamata, musamman masallatai, ina maimaita masallatanmu na sunna, masallatan da ba a sunna wannan sai dai mai fatan cewa su kwaikwaya su ma su zo su yi sunnar. Amma mu namun da muka ce sunnar ake, to a yi ta a aikace, ba a ɗau wani abu ba a bar wani abu. A udkhulu fi silmi kaffa, gaba ɗaya a shige cikin sunnar gaba ɗaya, ba a riƙa ɗauka ana zaɓa ba wani kuma wani abun a tsaya akan gargajiya. Muna cikin bala yana cikin bayani akan uquba ta 46 ta mutane ko mutumin da yake saban Allah, ya mayar da saban Allah wani kayan ado, baya tuba ya koma zuwa ga Allah. Irin abin da Allah ta'ala zai jarrabe shi da shi na uquba iri-iri. To wannan ita ce uquba ta 46 da mala yake mana bayani cewa dukkan wanda yake saban Allah to ya sani da wannan saban Allah nashi yana taimakon abokin gabansa ne a kansa, yana ƙarfafar rundunar abokin faɗansa sai da zai nasara a kansa. Allah ta'ala ya sanya ɗan adam tun a farkon halitta Zai fuskanci wani abokin gaba wanda ba zai ƙyale shi ba kuma ba ƙaƙƙautawa. Sannan yana da rundunarsa da suke taya shi aiki na shaidanu, na aljanu da mutane. Saboda ka shi da rundunarsa, kai ma mumini Allah ta'ala ya hore maka waɗanda za su taya ka yaƙi da wannan abokin gaban naka, daga mala'iku da kuma azkar da Ubangiji ta'ala ya sanar da kai ta hanyar annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, wanda za su zama maka katanga, garkuwa, za su zama maka ganuwa da za su kare ka daga sharrin dukkan wani abokin gabanka da zai iya kawo maka farmaki ko hari. To malam a karatun da ya gabata ya gaya mana cewa shi ma mumini Allah ta'ala ya bashi waɗanda za su taya shi faɗa. Babban kwamanda ko babban jagoran rundunarsa shine zuciyarsa. Zuciyarsa idan tana cike da ma'arifa, sanin Allah ta'ala, tana cike da tauhidi da imani da dogaro ga Allah da mayar da al'amari ga Allah, to babu shakka wannan zuciya za ta zama zuciya ce mai ƙarfi. Wato wannan kwamanda jagoran yaƙin zai zama jagora ne ƙaƙƙarfa, kuma zai iya sarrafa waɗanda suke tare da shi. Sannan bayan haka Ubangiji ta'ala ya ba wa ɗan adam ƙarfi ta hanyar saukar masa da wahayi ta hanyar annabawa da maganar Allah ne wanda za a karanta masa, wanda wannan shi ma zai ƙara masa ƙarfi. Sannan Ubangiji ta'ala ya ba shi hankali wanda ya zama shine kamar waziri da zai riƙa tsara al'amuransa, yana ba shi shawarwari, ya ba shi sanin Allah ta'ala wanda shi ma wani taimako ne da zai taimaki bawan, ya taimaki bawansa da shi. To shine malam ya mana magana akan abubuwa guda huɗu wanda ya ce sai da su ne ake cin nasara, waɗanda suka zo a cikin faɗar Allah ta'ala: ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. Isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullah. As-sabru wal musabara war ribat wa taqwallah. Waɗannan abubuwa guda huɗu su suke taimakawa bawa wajen yayi nasara, ya ci galaba a lokacin da yake fafutuka wajen ainihin gwagwarmaya da shaidan. Da zamana yana da haƙuri, yana da juriya, sannan kuma yana dako, zaman dako, zaman jira, zaman shirin ko ta kwana ku da yaushe, sannan yana da takawa. Waɗannan abubuwa guda huɗu sai da su ne dukkan wani mai fafutuka zai iya cin galaba akan abokin gabansa. To shine malam yake cewa aqbala malikul kufri bi junudihi, ya ce sarkin kafirci ya nufo ka kai bawa da rundunarsa da sojojinsa, wa asakirihi da rundunarsa. Fawajada alqalba fi hisnihi jalisan ala kursiyyi mamlakatihi, amruhu nafizun fi a'wanihi wa junduhu qad haffaw bihi. Yace a sarkin kafirci wanda shine shaidan da jama'arsa ya fuskanto ka kai bawa da sojojinsa da rundunarsa, zai samu zuciya wanda shine wannan kwamandar da yake tare da kai, zai same shi zaune a cikin ganuwarsa akan kujerar sarautarsa. Amruhu nafizun fi awanihi, umarninsa abin zartarwa ne cikin mataimakansa, wato duk sanda ya yi umarni waɗanda suke masu taimaka masa nan da nan za su zartar da umarninsa. Wa junduhu qad haffu bihi, junduhu sojojinsa kuma sun kewaye shi. Yuqatiluna anhu wa yudafi'una an hauzatihi, suna yaƙi domin kare shi, suna ba shi kariya, suna ba wa matsuguninsa da fadarsa da masarautarsa kariya. Falam yumkinuhu alhujumu alaihi illa bi mukhamarati ba'd a'dha'a umara'ihi wa jundihi alaihi. Ce to wannan wanda wannan abokin gaba, wannan sarkin kafircin da ya taho da nashi rundunar da tashi sojojin, yake ƙoƙarin ya auka wa zuciya, wanda shine kwamandan da yake tattare da kai, shi yake gudanar da duka gaɓoɓinka duk masu biyayya ne gare shi, da jinka da ganinka da motsinka da duka gaɓoɓinka, hannayenka da ƙafafuwanka suna biyayya ne ga abin da zuciyarka da umarnin da zuciyarta take ba su. To yayin da abokin gaban nan ya zo ya samu zuciya wacce ita ce take jagorancin abin, zaune a cikin gurin sarautarsa, ga sojojinsa shine sauran gaɓoɓinka kewaye da shi, Suna karɓar umarni daga zuciyar, kuma a shirye suke su yi yaƙi su ba da kariya ga wannan zuciyar. To babu yadda za a yi shi wancan da ya kawo ɗauki, ya kawo hari, ya iya cin nasara har sai ya lalata wani daga cikin makusantan shi wannan komanda, shi wannan soja, wannan shugaban sojoji, sai ya lalata wani daga cikin makusantansa, wani babban yaransa, wani babban bafadansa, sai ya ga ya kama shi ya lalata shi. Shi ne bi mukhamarati ba'd a'da'ihi wa jundihi alayhi, ya kama wasu daga cikin umara'ihi, sarakunansa, ko wani daga cikin sojojinsa, ya lalata masa su. Fasa'ala an akhassil jundi bihi wa aqrabihim minhu manzilatan. Yayin da wannan abokin fada, sarkin kafirci, ya zo niyyar kutsawa zuwa ga zuciya domin ya kama zuciya, ya same ta cikin wannan tsaro, to sai ya tambaya wane ne ya fi kusa, wane ne ya fi kusa wato ga wannan mai sarauta, wannan zuciyar, wa ya fi kusa da ita, wa ya fi matsayi a gurinta? Faƙila lahu hiya nafs, sai aka ce ai ransa, ransa shine ya fi kusa da wannan zuciya. Faƙala li a'wanihi, to shi wannan abokin faɗa, wannan sarkin kafirci, sai ya ce wa mataimakansa: udkhulu alaiha min muradiha wanzuru mawaqi'a mahabbatiha wa ma huwa mahbubuha fa'iduha bihi. Yace to ku shigar ma wannan rai, tunda an ce ita ce tafi komai kusa da zuciya, to ku shige mata ta hanyar, wato ta hanyar muradinta. Ku duba ku ga a ina soyayyarta take, menene abin santa, ina take aje soyayyarta, kuma menene abubuwan da take so, to ku shigo ta nan. Fa'iduha biha, ku yi mata alkawarin za ta samu abin da take sha'awa, abin da take so, ku yi mata wannan alkawarin. Wa mannuha iyaha, ku yi mata wa ku sa mata burin cewa za ta samu wannan abin da take so din. Wanqushu suratal mahbubi fiha fi yaqazatiha wa manamiha, kai ku zana ma hoton abin da take so a cikinta a yayin da take a farke ko yayin da take bacci. Fa idza ma'annat ilayhi wa sakanat indahu fatrahu alaiha kalabib ash-shahwa. To idan ta nutsu, ta kwantar da hankalinta zuwa ga wannan abin da take sha'awa, to ku jefa ma wannan abin da take so din, ku jefa mata ƙugiyoyin sha'awa da makatai na sha'awa. Thumma jarruha biha ilaykum, sannan ku jawo ta zuwa gare ku. Wato abin da Ibn al-Qayyim yake cewa, yayin da shaiɗan da rundunarsa za su dirka ko zuciyar ɗan adam, za su samu zuciyar ɗan adam cikin wani gagarumin tsaro, musamman ana maganar mumini, za su samu zuciyar mumini cikin gagarumin tsaro, duka da kunne da ji da gani da ƙafafuwa da hannaye da ciki da dukkan wata gaba a jikin mutum, wanda su ne a matsayin sojoji na wannan zuciyar, duk suna yi ma zuciya da'a, suna biyayya, kuma a shirye suke su ba wa zuciyar nan kariya ta kowace hanya. To sai shaidan ya ga cewa ba zai iya cimma nasarar kama wannan zuciya ba, ya yi galaba a kanta, har sai ya sayi wasu daga cikin muƙarrabanta, sai ya samu nasarar wato mamayar wasu daga cikin muƙarrabanta, ya lalata su sun zamo cikin wato mataimakansa. Yayin da zai yi haka, to zai iya cin nasara a kanta. To zai gaya wa abokan tafiyarsa, mataimakansa, cewa to ku bincika ku ga a cikin wato muƙarraban ita zuciya menene ya fi kusa da ita, wanda ya fi kowanne muhimmanci a ciki. Sai a ce da shi ai annafs, annafs, rai, sai ce tafi komai kusa da zuciya. Ce to abin da yanzu za ku yi, ku matsa kusa da wannan ran, ku yi ta mata burace-burace iri-iri, ku duba ku bincika ku ga me take so, Me take buri, me take sha'awa, to ku nuna mata za in ta yi biyayya za ta samu duk abin da take so. Kai ba ma haka ba, kuma san in dasa mata hoton abin da take sha'awa ɗin, ya kasance ko a bacci ko a farke tana ma ga hoton abin. To yayin da aka ga ta karkata, abin nan da take gani take so ake mata alkawari da shi, ta karkata zuwa gare shi, yayin da ku ga haka, to sai ku ɗauko ƙugiya da wani makalatu na sha'awa, to sai ku jefa mata, ku riƙa zargo ta da shi, kuna jawo ta da shi zuwa gare ku. To in kuka yi haka, to kun kama zuci, kun kama wani babba daga cikin muƙarraban zuciya. Fa idza khamarat ala alqalbi wa sarat ma'akum alayhi, yayin da ran ta kasance ta lalace, yanzu ita ma da ita za a yi yaƙi zuciya, ta zama ɗaya daga cikin sojojinku. Malaktum sagar al'aini, to a lokacin za ku mallaki bodar ido. Ido shi ma wata boda ce wacce take tsaye wajen ƙoƙarin bawa zuciya kariya. To yayin da kuka samu annafs, to yanzu kuma abin da ya rage za ku mallaka shine sagar al'aini, bodar ido, wal udhun da ta kunne, wal lisan da ta baki harshe, wal fam da baki, wal yad wal rijl da kafa, da hannu da kafa. Farabitu ala hadhihi thughur, ku yi damara, ku yi zaman jira akan waɗannan bodoji. Kullal murabata, dukkan wani jiri, dukkan wani shiri ku yi, ku tsaya akan waɗannan boda. Famata dakhaltum minha ila alqalbi fa huwa qatilun aw asirun aw jarih muthkhanun bil jarahat. Cito da zarar kuka iya samun shigowa zuwa ga zuciya ta waɗannan bodoji, ta ido ko ta kunne ko ta hanci ko ta baki ko ta ƙafa ko ta harshe, kuka samu kuka kutso kuka shigo zuciya, to shikenan kun gama da zuciya. Ko dai ku samu ku kashe zuciyar gaba ɗaya, ko ku ɗaure zuciyar ta zama fursuna a hannunku, ko kuma ku jikkita ta, ku ji mata raunuka, ta zama na kun jigata ta iya jigatawa. Ya ce wala tukhlu hadhihi thugur, kuma kada ku kuskura, wannan duk shedan ne yake gaya wa abokan faɗa su, kar ku kuskura ku bar waɗannan bodoji, kar ku bar inda kunne yake, bodar kunne ko ta ido ko ta baki ko ta hanci ko ta harshe ko ta kafa ko ta hannu, kada ku bar, ku ci gaba da murabata, ku ci gaba da daku da sansani akan wannan bodar. Wala tumakkinu sariyatan tadkhulu minha ila alqalbi, kar ku bari wata karamar runduna da za ta kawo ɗauki ga zuciya ta samu shiga. Saboda haka kun toshe kunnan, babu abin da zai shigo na wa'azi, na karantarwa, idan ba zai ga wani abu ba wanda zai wa'azanci da shi, kafa ba za ta je inda za ta yi wa'azi ba, hannun ba zai karɓi wani abin da zai karu da shi ba. Duk ku ku danne waɗannan bodojin, kada ku yadda a kawo wani ɗauki, wata ƙaramar runduna ta kawo wani ɗauki don ta je ta ƙwato zuciya, kar ku yadda, ku tsaya a nan. Fatukhrijakum minha, da zarar kuka bari wata runduna ta shigo, to ku kuma za ta fitar da ku daga cikin zuciyar. Wa in gulibtum fajtahidu fi id'afi as-sariya wa wahniha hatta la tasila ila al-qalb. To idan aka kawo masa ɗauki da wata ƙaramar runduna, masu wa'azi, masu nasiha, masu badakarwa, ayoyin Ubangiji da zai riƙa gani, wasu abubuwa da za su zama masa wa'azi, wanda su ne in rundunar za ta zo ta ceci wannan zuciya. Shaidan sai ya gaya wa sojojinsa ya ce, to idan har an fi ƙarfinku, to ku yi ƙoƙari ita wannan ƙaramar rundunar ku shiga fafatawa da ita, ita ma ku lalata ta, kar ku bari ta je lafiya. Fajtahidu fi id'afi sariyati, ku yi ƙoƙari matuƙa wajen ku raunana wannan ƙaramar runduna, wa wahniha, ku raunana ta, hatta la tasila ila alqalbi, har kada ta samu isa zuwa ga zuciya. Wa in wasalat ilayhi da'ifatan la tughni anhu shay'an, in kuma har za ta isa ma ta isa da rauni ta yadda ba za ta wadatar da shi komai ba. Shi fa idza stawlaytum ala hadhihi thugur, yayin da za ku samu yin nasara ku kama waɗannan bodojin, famna'u saghar al-ayn, to ku yi ƙoƙari ku hana wannan boda ta ido, An yakuna nazaruhu i'tibaran, kakku bar ido ya zama abin da zai gani ya yi masa kallon wa'azi, kallon ɗaukan darasi da izina. Bal ij'alu nazarahu tafarrujan wa istihsanan wa talahiya, ku sanya ganin duk abin da zai gani ya zama gani ne na buɗe ido, gani ne kawai na sha'awa, na shagala. Saboda haka ko me zai gani kawai zai kalle shi ne a matsayin wani abu na buɗe ido, a matsayin ɗan kallo ne shi yanzu, ba wani abu zai ɗauka na wa'azi da ƙarƙashinsa ba. Ku yi ƙoƙari ku tabbatar da wannan. Fa in istaraqa nazarata ibratin fa afsiduha alaihi bi nazri al-ghaflati wal istihsan wash shahwa. Yace idan har kun yi sake ya sato wani kallo na ɗaukan izina, na ɗaukan wa'azi, kun yi sake har ya kai ga satar wani abu na wa'azi na izina, to ku yi ƙoƙari ku lalata wannan abin da ya sato ta hanyar ku jefa mashi wani ganin na gafala, wani ganin na kawai kyautata abin ko sha'awa, ko kyautata wani abu ko wata sha'awa. Wato ku ɓata masa wannan abin da ya gano na wa'azi. Ya zo ya ga wani abu wanda zai iya zama masa wa'azi, to yana fita ku jefa masa kuma wani abin da zai shagaltar da shi daga abin da ya gani, ku lalata wancan wa'azin da ya samu. Fa innahu aqrabu ilaihi wa alaqu bi nafsihi wa akhaffu alaihi, domin wannan abin da za ku jefa masa na gafala shi yafi kusa zuwa gare shi, shi yafi alaka, wato yafi ɗamfaruwa da ransa, shi kuma yafi sauƙi ga gare shi. Ku nuna masa wancan abin da ya gani yake so ya ɗau izina daga gare shi ko ya ɗau wa'azi. Wani al'amari ne mai wahalar gaske, zai jefa kansa cikin matsala. Ga abu mai sauƙi, ga abu mai daɗi, ga abu da zai gwangwaje ya more, saboda me zai jefa kansa cikin wahala? Sai a lalata masa wancan abin, a ja shi zuwa ga hanyar wahala. Kai wancan abin da kake tunani wahalar da kanka kawai za ka yi, ka zo ka ci gaba da rayuwa irin wannan, iri kaza, iri kaza, iri kaza. A nuna masa wannan ita tafi sauƙi gare shi sama da wancan da zai gani, da ya gani. Saboda haka ido a hana shi ganin wani abin da zai ɗau izina daga gare shi. Da ya ma so ɗaukan izina ɗin, abin da duk ya wawuro zai izina daga gare shi, a lalata wannan izinar. Wadunakum thaghr al-aini, to haka nan ku kama bodar ido, kan iyakar ido, nan ma ku kame ta. Fa inna minhu tanaluna bughyatakum, daga nan ne za ku samu abin da kuke fatan samu, wato za ku cimma buƙatar ku. Fa inni ma afsadtu bani adama bi shay'in misla an-nazar. Shaydan ya gaya wa sojojinsa ya ce babu abin da na iya bata dan adam da shi kamar ido, ta nuna masa abubuwa yana gani, ta nan na iya samun bata rayuwar ɗan adam cikin sauƙi. Fa inni abdhuru bihi fil qalbi bazra shahwa, ta hanyar ido ne nake wato yaɗa irin sha'awa a cikin zuciya. Saboda haka ido zai ga wannan ya ce yana so ya ga wannan, yana fata ya ga wancan, yana so ya cin masa, to ya sa masa sha'awa, ya sa masa buri, ya sa masa, ya riƙa nuna masa abubuwan da su tayar masa da hankali, kullum ya riƙa tunanin wannan abin yake so ya samu. Ya ce to shi ɗaya ce to babu inda na ci nasara akan ɗan adam kamar amfani wato kama ganinsa da na yi nake nuna masa abubuwan da yake sha'awa. Ce sun ma'askihi bima'il umniya, in na nuna masa abubuwan da yake sha'awa ya ji kawai shi su yake so, to sai kuma in shayar da wannan irin da na zuba na sha'awa a cikin zuciyarsa, sai in shayar da su da ruwan burace-burace, in sa masa buri, kuma na nuna masa abin da zai yi sha'awa, to sai in sa masa buri. To yanzu kaga abin nan fa yanzu in ka dage fa ba zai fa wahala ba, za ka samu. Ah, ga wani ma ya samu, ga wani me ya fi ka, shi ma dagewa ya, saboda ka kai ma kawai ka dage. Saboda haka sai ta sa masa burace-burace, wai rikan wani dukiya ce, riƙa ka in na samu fa dukiyar nan fa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, ni fa yanzu zan zama kaza. In mulki ne ya nuna masa haka, in na samu mulkin nan fa zan iya yin kaza, ni fa yanzu in na samu mulkin nan shikenan ni da kaza mun yi ban kwana.
Sai ya sa masa burace-burace. To wannan burace-burace shi yake shayar da wannan irin na sha'awar da ya riga ya watsa masa a cikin zuciyarsa. Thumma la azalu a'iduhu wa umannihi, sannan ba zan gushe ba ina ta masa alkawari, ina ta masa alkawari, ina ta sa masa burace-burace na ƙarya, hatta uqawwi azimatahu, wannan zai sa in ƙarfafa masa niyyarsa, niyyarsa ta ƙara ƙarfi, ya ji cewa eh, abin nan da ya hango kawai duk ta ko halin ƙaƙa sai ya same shi. Wa aquduhu bi zimami shahwati ila al-inkhila'i min al-ismati, na kamar ka karanta a ma'asiyati. Sannan sai in na samu na ci ƙarfinsa, abinda na sa masa na sha'awa yayi ƙarfi a cikin zuciyarsa, to daga lokacin na samu linzamin jansa, sai in ja shi da linzamin sha'awa, in ja shi da linzamin sha'awa har ya fita daga katangar da take ba shi kariya, katangar da take ba shi kariya ta tsoron Allah, ta tuna lahira, ta tunanin mutuwarsa, tunanin komawa ga Allah, tunanin wuta, tunanin aljanna, duk sai in wannan katangar duk sai in rusa ta. Saboda haka sai in fito da shi daga wannan katangar. Maganar tunanin mutuwa, maganar lahira, maganar hisabi, maganar siradi, maganar wane ne, duk ya daina yinta, ya daina jinta a jikinsa, ba ma ya jinta. Shi yasa wani idan ka ga yana wasu abubuwan sai kai ta mamaki, kai mumini mai imani, anya wanda ya yarda da lahira? Anya ya za a yi mutumin da ya yarda da lahira zai a wani ka ga cewa shi da lahirar ba tazara, ya matso kusa da ita gab, saboda shekaru sun tafi, ko ruwa ma ba zai iya sha ba sai ya dumama masa shi. In ka ba shi ruwa wannan normal ba zai iya zuwa, sai an dafa ruwan ya ɗan yi ɗumi-ɗumi sannan zai iya ɗan haɗiya. Amma kuma kamar ɗan shekara 25 wajen san duniya, kaga dukkan abin da wani zai yi wanda shekarunsa bai kai nashi ba na rashin tsoron Allah, shi ma shi zai yi, ko ma fiye da haka. Shekarunsa ba su rage masa wannan tsananin sha'awar duniyar ba. To in kana mamaki yayin da ka fahimci cewa dukkan abin da kai yanzu kake tare da shi na imani da tunanin lahirarka da tunanin mutuwarka, shi fa baya, babu su a ransa. Shedan ya riga ya share wannan duka gargabansa, baya ka ya fito da shi daga cikin wannan. Wannan su ne suke ba mutum isma, suke ba shi kariya. To shedan ya cire shi daga cikin su, ya kawar da su daga gabansa, baya ganin su. To shine shedan ya ce yake cewa ya ci gaba da cewa sojojinsa, fala tuhmilu amra hadha thagr, kar ku yi wasa, ku yi sakaci da wannan bodar, wato ido ɗin nan da kuka gani, kar ku yi sakaci da shi. Wa afsiduhu bi hasabi istita'atikum, ku bata abin da duk zai gani iyayen ku. Wa hawwinu alaihi amrahu, ku sassauta masa al'amarinsa, ku nuna masa ba wani abu a ciki. Wa qulu lahu, ku gaya masa, ma miqdaru nazratin tad'uka ila tasbihil khaliqi, yayin da za su sa masa bin matan wasu da kallo, ko matan banza, ko kalle-kallen banza, to sai su nuna masa cewa wannan abin da kake ai ba wani abu ne, ba wani abu ne da har zaka firgita kanka a kansa dan ka riƙa kallon abin da bai halatta ka kalla ba, wannan ba komai ba ne. Ma miqdaru nazratin tad'uka ila tasbihil khaliqi, ka ga mace kyakkyawa, ka tsaya ka kare mata kallo, ai wannan zai sa ka ga girman mahalicci, ka ce subhanallah alladhi khalaqa hadha alwajha alhasan, tsarki ya tabbata ga Allah da wanda ya halicci wannan fuska kyakkyawa, ya halicci wannan mace mai kyan diri. Ka je yadda shaidan zai nuna masa ma wai a cikin abin da yake na saban Allah girmama Allah ma yake ce maka wannan abin da kake kallo, kallon nan da kake yi, ai zai sa ka tsarkake mahaliccinka. Wato wannan an yi a baya, Ibn al-Qayyim ba yana faɗar wannan wato min khayal ba. Akwai sufaye Waɗanda suke cewa suna bautar Allah ta hanyar kallon halittarsa kyakkyawa. Saboda haka sukan musahabatul amrat, sai su samu irin yara ƙanana masu kyan halitta sai su riƙa yawo da su. Wai in suka tsaya suka kura musu ido suna kallon su, to wannan yana tsara musu sanin girman Allah, saboda suna ganin irin halittar da Allah ya zuba. Wannan ita ta ja da yawa suka riƙa lalata yara, suka riƙa lalata yara da sunan wai suna tasbihi da tsarkake Allah wanda yake ya halitta ya kyautata halittarsa. To shine sai ce to ku gaya musu ku ce yaya wato gwargwadon girman ganin da zai kirawo ka zuwa ga tsarkake mahalicci, wa ta'ammuli li badi'i san'atihi wa husni hadhihi sura, wanda zai saka tunani akan wato game da kyakkyawar ƙirar Allah da kyan wannan sura allati inna ma khuliqat liyastadilla biha an-naziru alayhi, wacce Allah ya halicce ta ne ko an halicce ta ne dan kai da ka kalle ta ka kafa hujja da ita akan mahaliccinka, wato ka kafa hujja da ita akan gano girman mahalicci. Wa ma khalaqa Allahu lakal aynaini sudan, ku ci gaba da gaya masa cewa ai Allah bai halatta maka, bai halittar maka idanuwa haka nan a aikin banza ba. Wa ma khalaqa hadhihi sura, kuma bai halicci wannan mata mai kyau ba ko wannan dan saurayi kyakkyawa, bai yi masa wannan kira ko ya mata wannan kira ba, li yahjubaha anin nazari, dan ya hana ka ganinta. Ai ya halicce ta ne dan a ganta a tsarkake shi. To shi ɗaya ya gaya wa mabiyansa su gaya musu wannan. Aka koma Talbis Iblis, ya yi babi guda inda ya yi magana akan wannan sharrin da shaidan ya jefa ma wasu masu da sunan bautar Allah da tsarkake Allah. Wa in zafirtum bihi qalil al-ilmi fasid al-aqli, mala ya ce idan kuka yi nasara kuka same shi, shi wannan mutum mai ƙarancin ilimi ne wanda hankalinsa ya lalace, faqulu, to ku ce da shi, hadhihi sura mazharun min mazahir al-haqqi wa majlan min majalihi. Wannan sura da kake gani ai wani mazhari ne daga cikin mazahir na Allah ta'ala, wato Ubangiji ta Allah ta'ala ne yake bayyana kansa cikin wannan sura, yake tajalli a cikin wannan sura. Don haka in kana kallon wannan sura ka ɗauka Allah kake gani. An kula cewa hankalinsa ya lalace. Fad'uhu ila alqawli bil ittihad, ku kirawo shi zuwa ga aqidar cewa Allah, wato kowa ka gani Allah ne kawai. Saboda haka wannan halittar da kake kallo kyakkyawa, ka ɗauka Allah ne ya bayyana a cikinta, ya yi tajalli a cikinta, shi yasa kake ganinta da kyau haka. Don haka ku kirawo shi zuwa ga aƙidar ittihadi, ta ce aƙidar wahdatul wujud, cewa dukkan abin da ka gani Allah ka gani, babu wani samamme sai Allah. Don haka waɗannan abubuwan da kake gani kana mamaki, Allah kake gani, saboda haka ba saban Allah kake ba. Fa in lam yaqbal, idan aka same shi ya ƙi yadda ya karɓi wannan cewa kowa Allah ne, fal qawlu bil hulul al am wal aw al khas, to ku kirawo shi yadda da cewa Allah yana sauka, ba Allah ba ne amma Allah ne yake sauka a ciki. Wannan abin da ka gani ba shine Allah ba, amma Allah ya sauka a ciki. In ya ƙi yadda, to ku ɗan zaɓi wasu ku sa shi yadda cewa to a cikin abu kaza da kaza Allah ya sauka. Al-hulul khas, al-hulul al-am, cewa Allah yana sauka a cikin kowa. Dama aqidar uku ce. Wahdatul wujud ita ce ittihad din, komai ka gani kawai Allah ne, babu wani mawjud sai Allah. Sannan ta biyu ita ce al-hulul al'am. Al-hulul al'am shine Allah yana shine ya sauka cikin halittarsa. Saboda haka duk inda ka gani Allah kake gani. Allahu fi kulli makan wa fi kulli shay, Allah ne yake sauka a cikin abu, shine al-hulul al'am. Sai al-hulul al-khas shine a zaɓo wasu kamar yadda nasara suka yi, Annabi Isa dan Allah ne, Maryam Allah, Annabi Isa Allah, Maryam Allah, Allah uku, shine al-hulul al-khas. Ko wanda abin nan Yahudu suka yi Uzairu ibn Allah.
To in ya ƙi yadda da ittihad, ku dawo kan alhululul am. In ya ƙi yadda, ku dawo kan alhululul khas. Wala taqna'u minhu bidun zalika, kakku bashi sai ya yadda da wannan na ƙarshe. Kai kakku kasa wato gamsar da shi akan alhululul khas. Fa innahu yasiru bihi min ikhwanin nasara, domin da kun yi haka ya zama ɗan uwan nasara, shi ma yanzu ya yadda wane da wane za su iya zama Allah, kamar yadda nasara su ma suka, nasara suna da alhululul khas, ba kowa suka ce Allah ba ne, uku suka ce. To kak ku haƙura, alal aƙalla ku kawo shi a matsayin nasara in bai fi su ba. Kaga wanda yake kaulin bi ittihad, wanda yafi nasara da bai yahudi kafirci, wanda zai ce kowa Allah ne, wanda yafi nasara yafi yahudu kafirci. Ce famuruhu hina idhin bil iffati was siyanati. To yayin da ya kai wannan matakin, sai ku ce da shi to ka riƙa fitowa yanzu a matsayin mai kame kanka, mai ibada, mai kulawa da kame kai da ibada da gudun duniya. Saboda in ya fito da wannan sigar, to ai zai jawo kuma wasu. Ce wasadu alaihi aljuhal, to da wannan sai ku kuma ku farauto jahilai. Ce to ga waliyi nan, shi waliyi ne, yana gudun duniya, ba ruwan shi da kowa, ba ruwan shi da aure, baya shiga cikin mutane, baya cin abinci mai daɗi. To da wannan shi kuma za ku riƙa jawo mutane, shi kuma da kun jawo su wajen sai kuma riƙa nuna musu wannan aqida ta hululi. Kaga ya zama tarko. Fa hadha min aqrabi khulafa'i, to wannan ya zama mafi kusancin halifofi na, inji shedan. Wa akbaru jindi, ya zama babban soja na. Bal ana min jundihi wa awanihi, zai ce kai ku bari ni kaina na koma ƙarƙashin sa, na koma cikin sojojinsa, yanzu aikin da yake ya ba wuce nawa. To mala ya ce to tun daga samun bodar idanu har an kai mutum ga wannan mataki. To haka zai zo mala ya ci gaba da bayani insha Allah, yayin da za su ci nasara kuma akan bodar kunne, ta kuma ina za su ja mutum su kai shi gare shi. Allah ta'ala kai mana tsari daga shedan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لوصالهن بجنة.